Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku gagarumin maulidi, ƙayataccen maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda gwamnatin Nijar, gwamnatin ƙasar Nijar ta shirya, wanda aka gayyaci a Sheikh Dr. Shatima Almiskin, shahararren malamin addinin musulunci na garin Maiduguri kuma shehin ɗariƙar Tijjaniya, da za a ji yacca Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya yi gabatar da jawabi mai matuƙar muhimmanci wanda ya ja hankalin mutane a wajen wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda gwamnatin Nijar ta shirya. Shehin malamin ya zubar da gwalagwalan maganganu da gwalagwalan jawabai da ilimi a game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da wasu ƙarin bayanai masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata al'umma su saurara wanda shehin malamin ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Lil'asaf ba a samu an rubuta sunayensu ba da yawa, amma shehi ya ji daɗin halartarsu a gun, yana kuma masa marhaba da godiya. Allah saka masa alkhairi. Da farko shugaban taro, baban taro, a Sheikh Muhammad Bashir bin Lawan rahimahullah, Allah ya kara masa lafiya da ɗaukaka da dukkan bukatu na alkhairi, wanda shine sababin wannan. Akwai malamai da yawa da aka zo da su a wannan gu, akwai wanda kuma aka same su a wannan gu mai albarka. Wallahi ba za mu iya ƙidayansu ba, sai za a yi na sai dai a muna afuwa. Malamin suna da yawa, abu in yayi yawa kamar dambu ne baya jin mai, an yi ga an yawa, amma mun sani ko mun ba mu san su ba, Allah ya san su. Akwai su Sheikh Yakub, akwai su Sheikh Shako, akwai su Sheikh Hadara na Sheikh Sule Woro, akwai wannan babban shehunan suna da yawa, ga su Sheikh Muktar, su Sheikh Guni Usman, su Sheikh Muhammad Bashar, malamin su Sheikh Guni Sale, suna da yawa, ba za mu iya ba, za a yi afuwa. Ga kuma wanda aka zo da shi Sharif Abubakar Baki, amma fari ne, an kira shi da Baki, ban san me yasa shi ba. Wannan shehi yawa, wannan shehi ɗaya ne daga cikin almajirin Shal Miskin wanda ya samu albarkar Shal Miskin hissan wa ma'ana. Sha Abubakar Miskin ya yarda da shi, ya ce masa ka sa haske a duniya, ka sa haske a duniya, ya samu wannan. Har a bana ya zama shatima na malamai na Maiduguri. Na'am, zai zo. Na'am, zan. Shan sannan abin da muke godiyansa ɗaya ne da yayi a bana a Maiduguri, shine yayi maulidi a gidan Shehu Borno da yake shatima na malamai, akram kallah afwan. To da haka jama'a za mu ba wa shehi, mu gode ma Allah da Allah ya ba mu shehi. Shi Abubakar Sheikh Dr. Hujjatul Islam ba malamin anguwa ba ne ko malamin gari, malamin duniya ne. Da haka Allah ya gyara rayuwarsa. Wannan balarabin da na gaya masa yake dan Allah ya za a yi kuka mana Sudan, kuka mana shi Sudan. Hatta Dr. Aid Al-Qarni, babban malamin da'awa a duniya na yanzu, sun taba zama da Sheikh, da suka buga suka buga, yace a ina ka samu wannan abun? Yace a gidan babansa. To da haka shehi a nan zan bashi kawai microphone, magana suna da yawa. Allah saka alkhairi na. Ishin ishin a ishin isin ishin Khalifa, bismillah, ahlan wa sahlan wa marhaba. To jama'a sai a saurara da Allah ya hankali, a saurari abin da doctor zai faɗa, Hujjatul Islam, a tsaya a saurara dan Allah. Yawwa, akramakumullah, bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shaykhun shaykhun ne kenan insha Allah. Akramakumullah.
ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum. Dan Allah, gashi ya fara bayani amma ba a ji. Wanda suke tsaye duk su zauna, saboda nauran in ba ku zauna ba sauti bai tashi ba. Kowa ya zauna saboda Annabi Muhammadu. Kowa ya zauna. Kowa ya zauna. A zauna. Nan go. Kowa ya zauna, wannan surutu yana, kowa ya zauna. Kowa ya zauna saboda manzon Allah. A zauna, a zauna, a zauna. In sauti ya fara fita ba. Kowa ya shiru, a yi shiru.
وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, malamanmu, shugabanninmu, manya-manyan baki da suka zo daga gurare daban-daban, da kuma almajirai ‘yan uwanmu da suka halarci wannan guri mai albarka, da kuma babban malaminmu wanda ya zamanto dalilin wannan taron, muna yi musu sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ni'imar wannan zama mai albarka, zama ce muka yi don mu girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu nuna farin cikinmu da samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi amfani da wannan damar da Allah maɗaukakin sarki ya yi mana, mu faɗakar da ‘yan uwanmu a kan waɗansu muhimman matsaloli, muhimman abubuwa da suka shafi rayuwa da addini da kuma rayuwanmu ta musulunci gaba ɗaya. Hakika za mu ɗauki hadisi guda ɗaya, za mu yi bayani a kansa. Hadisin nan ya gama ba mu wasiya, ya gama ba mu nasiha, ya gama ba mu umarni da kuma hani, duk abin da ya shafi rayuwarmu ta zamantakewa, ta neman ilimi, ta addini. Wannan hadisi guda ɗaya ya tara su gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya yi aiki da wannan hadisin zai samu waraka daga dukkan abin da ya dame shi na rayuwarsa na duniya da addini da lahira. Hadisin nan shine hadisi na al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa. Shi al-Imam Abu Dawud ya karanci wannan hadisin daga limamin limamai, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman mazhaba guda huɗu, shine na huɗu daga cikin malamai wayanda suka kasance madogara na addinin musulunci. Ana yi masa laƙabi da cewa Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Har ma daga cikin manaƙib ɗinsa akwai malamai da suka ce kallon fuskansa ma ibada ne. To shi wannan al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya kasance daga cikin ayyukan da yake yi na ibadat da kuma azkar na auradai da ibada, daga cikin ayyukansa baya bacci da daddare sai ya yi raka'a 300. Wannan ɗaya ko kuma in ce kaɗan daga cikin ayyukan da al'imamu Ahmad ibn Hanbal yake yi a daddaren Allah. Amma yau aka waye gari irin aikin in musulmi ya yi sai a kira shi da ɗan bid'a.
Ban san su waye 'yan bid'an ba, su Imamu Ahmad ɗin ne ko kuma su masu faɗi ne. Don haka wannan shine irin ayyukan da magabata suke yi. To shi Abu Dawud ya karanci wannan hadisin daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal ɗin da yake wannan aikin a daddaren Allah. Shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya karanta hadisin nan daga Al-Walid ibn Muslim. Al-Walid ibn Muslim malamin al-Imam Ahmad ibn Hanbal ne, daga cikin manya-manyan malamansa, manya-manyan malamai da suka koyar da al-Imam Ahmad ibn Hanbal hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ahmad ibn Hanbal ya inganta shi, ya tsarkaka shi, ya tabbatar da ingancin wannan malamin. To shi kuma Al-Walid ibn Muslim ya karanci wannan hadisin ne daga Thawr ibn Yazid. Thawr ibn Yazid shi babban malami ne daga cikin malaman tabi'ai. Shi Thawr ibn Yazid shi kuma ya karanci hadisin nan daga Abdurrahman ibn Amr as-Sulami da kuma Hujr ibn Hujr as-Sulami. Shi Abdurrahman ibn Amr ibn Sulami da kuma Hujr ibn Hujr as-Sulami su biyu ne suka tashi tsaye don su je su samu ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su yi ziyara, su kuma nemi amfani a gurinsa da amfani da zai amfane su rayuwarsu na addini da duniya da lahira gaba ɗaya. Shi Abdurrahman ibn Amr Sulami da kuma Hujr ibn Hujr su ne suka ce mana, mun je gurin Al-Irbad ibn Sariya. Al-Irbad ibn Sariya sahabi ne daga cikin sahabban ma'aiki, wanda ake ce masa rubu'ul Islam, ɗayan fudu ne daga cikin musulunci. Ma'ana ya tara musuluncin, in an kasa shi kashi huɗu, kashi ɗayan to a gurinsa yake. Akan ire-irensu ne Allah ya saukar da ayan da yake cewa wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Su ne ɗaya daga cikin mutanen da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana akan su, tadammana Allahu liman kharaja fi sabili la yukhrijuhu illa jihadan fi sabili wa imanan bi wa tasdiqan bi rusuli fa huwa alayya dhaminun an udkhilahu aljanna aw arji'ahu ila maskanihi alladhi kharaja minhu na'ilan ma nala min ajrin aw ghanima والذي نفس محمد بيده ما قعدت خلف سرية تغزو في سبيل الله أبدا ولكن لا أجد ساعة فأحملهم ولا يجدون ساعة فيشق عليهم أن يتخلفوا عني والذي نفس محمد بيده لوددت أني أقتل في سبيل الله، لوددت أني أغزو في سبيل الله فأقتل ثم أغزو فأقتل ثم أغزو فأقتل. Ɗaya ne daga cikin ma'aiki wa'anda ma'aiki faɗi wannan hadisin a kansu. To shi Al-Irbad ibn Sariya a lokacin da aka je gurin sa ba shi da lafiya. Shi Abdurrahman ibn Amr sulami da Hujr ibn Hujr suka zo suka ce masa, atainaka, mun zo gurinka za'irin, muna masu yi maka ziyara, muktabisin, muna masu neman wani ilimi amfani na addini da duniya da lahira wanda za ta amfane mu addininmu, za ta amfane mu duniyarmu, za ta amfane mu lahiranmu. Sai yake ce musu, eh, zan gaya muku wani hadisi guda ɗaya. Hadisin nan shine ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-gadata zata yawmin. Akwai wani lokaci sallan asbahi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya mana, aqbala alaina biwajhihi, sai ya juye wa fuskan mu ya kalle mu, summa sai yayi mana wa'azi, sai ya ce fa wa'azana. Da ya mana wannan wa'azin nan sai da ta zubar da hawaye a idanuwanmu, ta tsoratar da zukakenmu. Yake cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun. Fa qulna ya Rasulullah, har ma muka cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka'annaha mau'izatu muwaddi', wannan wa'azin naka kamar wa'azi ne na ban kwana, Na wanda yake yi mana bankwana, ya Rasulallah. Famaza ta'ahadu ilaina, da me za ka bar mu ya Rasulallah? Ka bar mana wani alkawari da za mu riƙe shi, za mu samu tsira dan dalilinsa a cikin rayuwarmu na addini, a cikin rayuwarmu na zamantakewa, a cikin rayuwarmu na lahira gaba ɗaya. Za mu samu tsira, za mu samu waraka, za mu kuma samu amfanin wannan rayuwar gaba ɗaya. Sai farkon nasihar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi musu shine, da Allah saurari wannan gurin da kyau, saboda me? Saboda abin da ma'aiki yake jin tsoro ya same mu ne yake samun mu a yanzu. Domin shi wannan abin in an rasa shi, za a rasa addini, za a rasa zaman lafiyan, za a rasa koman jin daɗin rayuwan ba za ka samu ba, ba za ka samu jin daɗin rayuwanka da iyalanka ba, ba za ka samu jin daɗin rayuwanka da addininka ba, ba za ka samu jin daɗin rayuwanka da mu'amalarka da mutane ba, mu'amalarka da Ubangijinka ba. Farkon nasiha da zai ɗaure mana rayuwarmu, farkon nasiha da shi ne mashigar jin daɗin rayuwarmu na addini da duniya, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a. Ina yi muku nasiha da ku ji tsoron Allah. Bayan haka sai ya ce kuma ku zama masu biyayya, was-sam'i wat-ta'a, ku zama masu biyayya, wa in ta'ammara alaikum abdun, ku bi shugabanninku ko da shugaban da aka naɗa muku ya zamanto bawa ne da kuka raina shi. Ka gani babban nasihar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi mana a wannan ƙarshen nasihar da yake yi mana. Saboda duk fitina, duk haɗari, duk rashin zaman lafiya ana samu ne gurin rashin yin biyayya ga iyaye da shugabanni da Allah ya ɗaura mana su a kansu. Allah ya ɗaura mana su a kanmu. Shi yasa ma'aiki farkon nasihan da ya mana kenan shine: usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum min ba'di. Hakika in kun yi rayuwa a bayana, duk wanda ya yi rayuwa a bayana to zai gamu da bambance-bambance daban-daban da yawa kuwa. Wannan bambance-bambance da za a samu, za a samu ne ta ɓangaren rayuwa, za a samu ta ɓangaren addini, za a samu ta ɓangaren kominmu, sai mun samu bambance-bambance. Wannan bambance-bambance kuma za su kawo zubar da jini, za su kawo watsar da dukiyar mutane, za su kawo kuma rashin zaman lafiya a rayuwa gaba ɗaya. To in ba a samu zaman lafiya ba, za a yi addini? Ba za a yi addini ba. To me muke so mafi muhimmanci a rayuwa in ba addinin ba? To kuma ga abin da da shi za a samu addinin, yin addinin, shi kuma an rasa shi. To don haka babban abin da ya wajaba ga musulmai shine bin shugabanni. Don shugaban da Allah ya naɗa muku shi a kanku, wajibi ne ku bi shi. Kai talaka baka da magana, maganarka shine Allah ya shiryar da shugabanninmu. Shine addu'ar da za ka yi. Kada ku yaudaru da sauran ƙasashe da suke yin wa'yansu abubuwa, suka kawo wa ƙasashensu rashin zaman lafiya, da suka ga ku kuna cikin ƙoshin lafiya. Ai duk ni'imar da Allah zai yi wa bayansa ba ta kai ni'imar zaman lafiya ba. Abubakar Siddiq radiyallahu an, farkon tsayawarsa a mimbarin khilafa, farkon tsayawansa a mimbarin khilafa, abin da ya fara faɗa shine: salullah al'afiya, ku roki Allah ya ba ku zaman lafiya. Yace: fa innakum lan tu'tu ba'da al-yaqini khairan min al-afiya. Allah ba zai taba ba ku bayan musulunci abin da yafi alkhairi kamar irin zaman lafiya ba. To ƴan uwa, farkon nasihan Abubakar Siddiq kenan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a duk rayuwarsa akwai sahabi da ya zo gurinsa yake ce masa: ya Rasulullahi, wani irin addu'a ne ya Rasulullahi zaka bani wanda yafi dukkan addu'o'i alkhairi? Yace: salillah al'afiya, ka roki Allah zaman lafiya. Ya sake tambayansa ya ce: ka roki Allah zaman lafiya. Ya sake tambayansa ya ce: ka roki Allah zaman lafiya. A ƙarshe ma dai yake ce masa: kai fa, zaman lafiya babu abin da zaka gwada shi da shi.
Ƙarshen ni'imar Allah zaman lafiya shi ne. To duk musulmin da baya so zaman lafiya, to duk musulmi da bai so a yi zaman lafiya ba, to ɗan fitina ne, ba musulmin kirki ba ne. Allah ya la'ance shi, la'anallahu man aiqadha alfitna. Duk wanda ya tada fitina, to Allah ya la'ance shi a harshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana neman addu'an ma'aiki ne na alkhairi, ba ma'aiki mana addu'a na mu kasance shashashu ba ne. Muna nema ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi mana addu'an alkhairi ne. To in har muna so mu zamanto muna cikin waɗanda ma'aiki ya yi musu addu'an alkhairi, to mu zamanto muna cikin waɗanda suke kashe fitina a duk inda ta taso. Shi yasa a duk rayuwarmu ma'aiki yake ba da umarnin a yi addu'a don neman zaman lafiya, a yi addu'a don neman zaman lafiya. A lokacin da ma'aiki ya zo kwanciya sai ya ce Allahumma inni as'aluka al'afiya. A lokacin da ya tashi sai ya ce Allahumma inni as'aluka al'afiya. In ya shigo daga banɗaki ya fito sai ya ce as'aluka Allah al'afiya, as'alullah al'afiya, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi. In kaga wanda dai har Allah ya jarrabce shi da wani hali da bai baka so, ko kuma shi kansa bai ya tsinci kansa cikin wani hali, ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake ce maka ka gode wa Allah da cewa alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi. In ka shigo, in ka fito daga banɗaki ka roki Allah, sallallahu al'afiya. Haka kuma ko makabarta in ka shigo fa ka roki Allah zaman lafiya shi. Addu'ar da zaka yi a cikin makabarta me kake cewa? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. A ƙarshe me zaka ce? Nas'alullaha lakum al'afiya lana wa lakum al'afiya. Muna roƙon Allah zaman lafiya ga ku da mu gaba ɗaya. Wayanda suka mutu ma ana nema musu zaman lafiya. Kai da kake rayuwa ba za ka nema wa kanka zaman lafiya ba? Wayanda aka mutu ma fa in an shigo makabarta sai a ce Allah ya ba ku lafiya. To kai ba za ka nemi lafiyan ba? Kai da kake cikin rayuwa, kai ne ka cancanci ka nemi lafiya. To don haka ‘yan uwa, zaman lafiya babu abin da ya kai shi a rayuwa. Bayan addinin musulunci babu abin da ya kai zaman lafiya a rayuwa. Shi yasa duk annabawa, hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana kada ku yi tamanni, ma'ana kada ku nemi fitina, la tatamannaw liqa al'adu wa sallallahu al'afiya fa idza laqaytumuhum fasbiru. Kada ku yi tsammani, kada ku nemi dan ku gamu da maƙiyanku. In kana da halin ka roki Allah, Allah ya raba ka da maƙiyanka lafiya, ya raba hanya tsakaninka da shi, to ka roki Allah. In har ya matsa abin ya kai har kun gamu, to ka roki, ka yi haƙuri aka ce maka. To ma'ana dai a yi haƙuri ɗin shine a nemi hanyar zaman lafiya da duk wanda dai kuka gamu kana ganin sa zai kawo maka fitina a rayuwarka. To shi yasa muke kiran 'yan uwa, musamman 'yan ƙasar Nijar, ya wajaba ku tashi tsaye ku roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara muku zaman lafiya fiye da yadda ake ciki, sabida a yawancin ƙasashe da muke na Afirka, Nijar tana cikin ƙasashe da Allah ya arzuta ta da lafiya, ya zamanto tana da lafiya. Ba ga mutanenmu na Nijeriya ma gaba ɗaya zuwa suke yi ba? To me yasa ba su shigo cikin Nijeriya ɗin ba? Saboda rashin zaman lafiya. Sun zo gurin da yake da zaman lafiya, to ko kuma ake tsokanan ku don ku samu fitina, kuma ku samu ku rasa zaman lafiyan, kuna ta yawace yawace ake so a ganku. To don haka duk alkhairinku, duk kuma abin da za ku samu bata kai zaman lafiya ba. Duk abin da za a samu a rayuwa bata kai zaman lafiya ba. Don haka ya kamata kowa ya riƙe wannan hadisin ya yi aiki da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai da suka taru a wannan lokacin, usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a fa innahu man ya'ish wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum min ba'di fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a nan ya koya mana yadda rayuwarsa ta kasance da yadda rayuwar sahabbansa suka kasance ta kasance.
Yake ce mana fa alaikum bi sunnati, ya zamanto kun yi riko da sunnata. Kun san farkon sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Son zaman lafiya har da kafiran. Son zaman lafiya da kafiran Madina kafin ya zauna lafiya da musulman Madina. Me yasa? Ta ina za mu gane hakan? Za mu gane hakan ne lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ƙasan Makka, shekara nawa yayi? Shekaru kusan 10 yayi a Makka. Bayan ya gama wayannan shekarun, yayi yaki a Makka? Bai yi yaki ba. To kuma a lokacin da yake da'awarsa a Makka, wani irin cin mutunci ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai gani ba? Babu irin cin mutuncin da sallallahu alaihi wasallam bai ga a Makka ba. Har in ya wuce, jefa su da duwatsu ake yi, ake faffasa musu kai, ake koransu daga wannan anguwan zuwa wannan anguwan, aka hana musu cinikayya, an hana su siya da siyarwa, an hana su zaman tarayya da iyalansu, an raba wa'yansunsu da iyalansu. A duk wannan halin da suka shigo, wannan halin da suka shigo bai sa su sun yi fitina a cikin ƙasan Makka ba. Suka zauna lafiya har abin da ya kai intaha ya yi musu tsanani, sun kasance ba su da makawa sai su fito su bar wa mutanen garin. Suka fito don su tsirar da kansu. ‘Yan uwa, ana tare da mu ko? Mutanen nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka fito daga Makka don su tsirar da kansu. Sun tsirar da kansu daga fitinan wayannan kafiran da suke cutar da su. Suka je Madina ba don komai ba ne, don zaman lafiya, don neman zaman lafiya. Ƙasansu ne da dukiyarsu a ciki, da iyalansu a ciki, da mutanensu a ciki, da komansu a ciki, amma suka bar iyalansu, suka bar gidajensu, suka bar cinikayyansu, suka bar komansu, suka fito zuwa gidan Madina ba don komai ba, don su samu zaman lafiya. Ku dubi a farkon ayan da Allah ya saukar na jihadi a cikin musulunci, zai koya muku wata darasi. Darasi da musulmai su kansu za su gamsu cewa addinin musulunci addini ne ta talamana, addini ne ta salama, addini ne ta zaman lafiya da kowa da kowa, har da wanda yake cutar da kai. Shi yasa malamanmu magabata suke cewa mutum fa ba zai zama amincacce a gurin Allah ba sai maƙiyinsa ya amince shi. An gane? Maƙiyinka ya amince ka, daga nan zaka kasance amincacce a gurin Allah. To ka gani yanzu har ma ma'aiki yake ce mana ka yafewa wanda ya zalunce ka. Yanzu fa ana neman a zalunci wanda ya zalunce ka. Haka ne? Ko da ka zalunci wanda ya zalunce ka, baka bi ma'aiki ba. Shi ma'aikin abin da ya gaya maka, ka yafewa wanda ya zalunce ka. Wa'fu amman zalamak, khudh al'afwa, wa'mur bil urfi, wa a'rid 'anil jahilin. Haka ma'aiki ya kasance. Farkon ayan da aka saukar a jihadi, akan jihadi, ita ce udhina lillazina yuqataluna bi annahum, an baiwa wa'anda ake yakansu, ba ce wa'anda suke yakan mutane ba. An baiwa umarni ga wa'anda ake yakansu, bi annahum zulimu, tare da kasancewarsu su ne aka zalunta. Sai ya ce wa inna Allah ala nasrihim laqadir, Allah yana da ikon ya ba su nasara. Wayannan mutanen da ake yakansu kuma a halin da suka kasance su ne aka zalunta. Wayannan mutanen su ne fa allazina ukhriju min diyarihim, mutane ne da aka fitar su daga gidajensu. Ka gani, an fitar da su daga gidajensu bi gairi haqqin, ba tare da wani zalunci da suka yi wa wa'yansu mutane ba. Iya abin da laifinsu a gurin wa'yannan mutanen an yaqulu rabbuna Allah. Sai ya ce walaula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd. Ka gani, sai an ba su umarni, umarnin da aka ba su fa na kawar da kai ne, ba wai na su je su yaki wa'yansu mutane ba ne, a'a, In an zo a kare kai, in ba a zo ba kar a je. Shi yasa aka ce jihadin musulunci jihadi ne ta difa'i, ba jihadi ne ta hujumi ba. Da suka bar Makka suka je Madina, a ina farkon yaki a cikin musulunci aka yi? A Madina. To me yasa ba a yi shi a Makka ba, inda su ma'aikin su suka zo? Su fa wannan Makka ɗin kasansu ne, amma suka bar wannan ƙasan suka je Madina. Da aka je ma aka bi su can. To kuma har yanzu za su sake daga can ɗin za su koma wani guri? Aka ce musu a ku kawar da kanku daga zaluncin da za a sake kawo muku. Shi yasa farkon yaki da aka yi a musulunci a ƙasar Madina aka yi. Kuma yaƙin nan aka yi shi ne dan me fa? Ku ji fa adalcin Alƙur'ani. Yace tunda ma'aiki gashi nan kana tare da kafirai, kana tare da Yahudawa, kana tare da Nasara, kana tare da Musulmai, wayannan duk mutane kuna zaman lafiya da su. Wayansu mutane daga waje, daga Makka, suna zuwa don su yake ku, ku tashi ku kiyaye kanku, ku kare kanku, kuma ku kare abubuwan nan guda huɗu. Ku ji Alƙur'ani yadda zai koyar muku zaman lafiya. Yace allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah walaula difa'u Allah an-nasa ba'dahum bi ba'd. Da in ba dan Allah ya ba da umarnin a kawar da kai ba, ma'ana a tsare kai ba, a tsare kan mu, tsare kanmu daga sharrin waɗanda suke zuwa mana da yaƙi ba, lahudimar sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajid. Ka gani akwai coci na Yahudawa a Madina. Ma'aiki farkon abin da ya fara kiyayewa shine sawami na Yahudawa, cocin Yahudawa, sawami na Nasara, cocin Nasara da take kasance na Banu Quraizawa da kuma Banu Nadir, wayanda suke bautawa gumaka a Madina. A rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, farkon gurin da ma'aiki aka bashi umarni ya kiyaye shine fa cocin nan. To ina aka samo musulunci yana yakan kafiran da suke zaman lafiya da su? Yaushe aka samu wannan? Ba samu ba. Ma'aiki farkon yaƙin da yayi ma dan ya kiyaye sawami wa biya wa salawat kafin ya kiyaye masallatan musulmai wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kaseera. To shi inda yake yaki dan ya kiyaye cocuna da masallatai, shine kuma zai je ya yaki kafirai? Wa ya gaya musu? Yanzu fa ba kafiran ba, musulman ma ba su tsira ba a gurin su, wai su da dawar su ne musulmai. Ba mu san musuluncin waye suke yi ba. Shi yasa duk lokacin da musulunci kaga a cikin Alkur'ani, duk lokacin da kaga musulunci ya ba da umarni a cikin Alkur'ani ayi na umarni na yaki, yana ce mana in sun yake ku, ku yake su. In qataluukum faqtuluhu. In sun so zaman lafiya, ku ku riga su son zaman lafiya. Wa in janahu lis-silmi fajnah laha. Kuma in ba su kawo muku yaki ba, in kuma ba su fara yi muku yaki ba, kada ku kasance ku ne waɗanda za su fara yaki. Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul, sai ce me? Wa hum bada'ukum awwala marra. Su suka fara yi kawo muku yaki, me yasa za ku zauna ku kalle su za su ta kashe? A'a, ba zai yiwu ba, ku kare kanku. Shi yasa duk musulunci babu jihadi sai jihadin kare kai. Duk musulunci, duk Alkur'ani, daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshen Qur'ani, ka nuna mun ayan da ba a kawo maka yaki ba, ba a kawo maka hari ba, haka kawai kana zaune aka ce maka ka je ka yi yaki, ka gaya mu a cikin Alkur'ani. Haka kawai. Kuma aike-aike da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi wa sahabbai, wani irin aike yake yi musu? Da ya aiki Mu'az ibn Jabal zuwa ƙasar Yaman, me yake ce masa? Yace innaka taqdamu ala qaumin ahli kitabin liyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi. Farkon abin da zaka kira su ka ce musu Allah ɗaya ne, shine abin bauta na gaskiya, shi kaɗai ne abin bauta na gaskiya. Ba aka ce musu ku je ku ɗauki makamai ku yaƙe su ba fa, a'a, cewa aka yi in kun je ku kira su da wa'azi, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan wala tastawi al hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim.
Da aka kawo wa su ma'aiki yakin mafa, da aka kashe Sayyidina Hamza, da ya ga munin kashe wadda aka yi wa Sayyidina Hamza, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ya ce sai na rama da shugabanni 70 na Qurayshawa abin da aka yi wa Hamza. Allah ya ce a'a, wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum. In an yi muku zalunci ku yi irin abin da aka yi muku, kar ku ƙara kar ku rage. Amma a hakan mafa aka ce kuma wala in sabartum, in kun yi haƙuri fa lahuwa khairul lisabirin, shi yafi alkhairi. To ka gaya mun a cikin musulunci ayar da ta baka umurnin ka je ko ka zagi wani. Ba gumaka ne abin faɗa tsakanin mu musulmai da kafirai ba? Ba gumaka ne ba? To ko shi gumakan an baka umurnin ka zage su? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. In har kana kishin addininka wallahi ba za ka zagi gumakan mutane ba. In har kana kishin addininka. Sai dai ban san baka son addininka, baka kishin addininka, to za ka je ka zagi gumakan mutane ka ce ai wannan kafiri ne, wannan kaza ne. To shi ma ya ce maka kafiri fa. Ka zagi Allahnsa, ya zagi Allahnka. Ashe kai ne ka zamanto wanda baya ga kimar Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Misali fa zan gaya maka, ka je ka zagi iyayen mutane. In sun zagi iyayenka, wa ya zagi iyayensa? Kai ne. In baka zagi iyayen mutane ba, za su zagi iyayenka? To da hakan zaka kiyaye alfarman iyayenka ko sai da zagin? Da hakan zaka kiyaye alfarman iyayenka. Ka bar zagin iyayen mutane don kiyaye alfarman iyayenka. Ka bar zagin gumakan mutane don kiyaye alfarman Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa in har muna so mu suranta addinin musulunci a yadda yake, to mu ɗauki zaman lafiya da sahabbai mutane da kafirai. Kai karanta ayan nan, irin soyayyar da ansariyun suka yi, ansar suka yi wa muhajirun. Akwai mutanen da suke kiran ƴan uwansu muhajirun, suke ce musu zo ka shigo gidana, ka kalli iyalaina, duk wanda ta yi maka in sake ta ka aure ta, saboda son juna. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Saboda son zaman lafiya ya zamanto wannan ya ba wannan gidansa ya zauna, wannan ya ba wannan dukiyarsa ya je ya kasuwanci, wannan har ya ce wa wayansu ƴan uwansa ya ce musu ku zo ku shiga gidana, ku ɗauki duk iyalin da kuke so in sake muku su ita ku aura. Wani kuma ya kira wani ya ce ka zo ka kalli dukiya na in raba shi kashi biyu, ka ɗauki rabin, ni ma in ɗauki rabin. Wani ya ɗauki wani, wani ya kira wani ya ce wane na rubuta sunan shi, duk lokacin da na mutu shine ya zamanto wanda zai gaji dukiya na. Haka suke son junansu har Allah ya bada shaidan cewa yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To ku ɗin da kuka zo daga bayan su, in kuna so ku samu shaidan Allah da yayi wa wa'annan mutane, to ku zamanto kuna yin irin abin da wa'ancan mutanen suka yi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake ce mana, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Dan haka addinin musulunci shi yasa aka ce ma al-islam din, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Komansa an gina shi da zaman lafiya, ya koyar da kai yadda za ka yi zaman lafiya da kanka da kanka, yadda za ka yi zaman lafiya da kai da iyalanka, yadda za ka yi zaman lafiya da kai da mutanen anguwanka, yadda za ka yi zaman lafiya tare da mutanen garinka, tare da musulmai, tare da kafirai waɗanda ba kuwa cikin addini guda. Kowa musulunci ya tsara maka rayuwarka yadda za ku kasance tare da shi. To shi yasa ƴan uwa muna kira zuwa ga ƴan uwa, musamman ƴan uwan wannan ƙasan, su kasance suna masu yawaita addu'a na zaman lafiya, su kasance kuma suna cikin masu ƙoƙarin gaske don su gano makircin waɗanda suke waje, domin su sun rasa zaman lafiya, su ma suna so su kawo muku rashin zaman lafiya a ƙasan.
An rasa zaman lafiya a wajajensu, so suke su kawo muku rashin zaman lafiya a ƙasanku. Wallahi in ba haka ba, babu burin su face wannan. Babu burin su face wannan. In ba haka ba, to su yi nasu mana. In dan su kawo zaman lafiyan suke so su kawo hujumi a ƙasar ku, me yasa ba su kawo wa nasu ba? Me yasa ba su kai wa nasu, ba su bai wa nasu zaman lafiyan ba? Su bai wa nasu zaman lafiyan kafin su nemi zaman lafiya ga sauran ƙasashen mana. Mutane suna zaune cikin zaman lafiyansu, ake so a zo a ruguza rayuwarsu, ake so a zo kuma a ɓata musu rayuwa ba kai ba gindi. Kai da baka da shi zaka bayar? Ai sai kana da shi zaka bayar. Ka samo ma kanka lafiya kafin ka samo ma sauran mutane. Shine iya abin da zaka yi wa kanka na adalci. Amma kawai ana zaune ka zo ka kawo wani abu da ba a sani ba da kuma bai sa ka ciki ba, ka kawo ruɗani cikin rayuwar al'umma, musamman al'umman musulmi, ka ɓata musu rayuwa kamar yadda kai baka so wa kanka zaman lafiya ba, baka so wa mutanenka zaman lafiya ba, ka zo ka sa su cikin damuwar da baka san ina za ta tsaya ba. Allah ya sa mu dace. Allahumma inna nas'aluka al'afiya fi ad-din wad dunya wal akhirah. Mu yawaita addu'a ta zaman lafiya, mu yawaita roƙo ga shugabanninmu, mu roƙa musu Allah, Allah ya tsawaita rayuwarsu, Allah ya albarkaci ƙasarsu, Allah ya sanya shiriya a cikin zukakensu, Allah ya kawo zaman lafiya cikin ƙasa, Allah ya kiyaye mana addininmu, ya kiyaye mana ƙasarmu, ya kiyaye mana mutanenmu daga dukkan sharri na zahiri da batini da na kusa da nesa, da waɗanda muka sani da nau'in da bamu sani ba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka arzuta mu da dukkan alkhairai, ka kuma kiyaye mu daga dukkan sharri, sharrin aljanu da kuma mutane da sauran abubuwa da bamu sani ba. Allah maɗaukakin sarki yana da ikon ya bamu nasara akan komai in har mun riƙe da abin da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni riko. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.
A jama'a, Allah saka alkhairi. Jama'a, abin da za mu faɗa a nan.
To alhamdulillah ‘yan uwa, jawabin a Sheikh Dr. Shatima Almiskin, shahararren malamin nan na ƙasar Najeriya kenan aka saurara a wajen gagarumin ƙayataccen taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda gwamnati a Nijar ta shirya. An ji yacca shehin malami ya kwararo bayanai a game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da girma da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran bayanai da duk aka ji a wannan wajen wannan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wannan gwamnati da alheri da duk waɗanda suke da hannu wajen shirya wannan gagarumin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama don a ƙara sanar da mutane, a ƙara cusa wa mutane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.